To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da kan gaito masana, 'yan siyasa waɗanda suke ƙwararru kan harkokin tsaro da tattalin arziki, sarakuna har ma da malaman addini, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a kusan kowane lokaci. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To kamar kullum a wannan yammaci kuma a daidai wannan lokaci a wannan zaure, za mu tattauna ne akan babban taron shiyar arewa maso yamma na jam'iyyar APC da ya gudana a jihar Kaduna da kuma guguwar sauyin sheƙa da siyasar jihar Kebbi. Waɗannan al'amura su za mu kalla a cikin wannan tattaunawa. Domin kuma tattaunawa akan wannan batu, mun gaito gogarmar matashin ɗan siyasan nan wanda ya yi shuhura musamman a jihar Kebbi, wanda ake masa lakabi da miliyan bata awa ko miliyan bata kwana, yanzu kuma miliyan bata awa. Tsohon SA ne na gwamnan jihar Kebbi, sannan tsohon wato kansila na Nasarawa a dai birnin Kebbi na jihar Kebbi, wato Honorable Faruku Soja. To da shi za mu kalli waɗannan maudu'i tare da ku, da fatan za ku yi kusa da akwatunan talabijin ɗinku don ku ga yadda tattaunawa za ta kasance. Farko bari mu fara maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka, Haji Umar.
To badalla. To a bakon namu kenan, na tabbata kuma kun san shi da yake yana yawan shigowa wannan gida inda muke tattauna harkokin siyasa, musamman al'amuran da suka shafi wato siyasar jihar Kebbi. To a farko, a Faruku Soja, bari mu fara kallon wannan taro na jam'iyyar APC shiyar arewa maso yamma wanda ya gudana ƙarshen makon nan a jihar Kaduna ko kuma a garin Kaduna, wanda duka kusan gwamnonin shiyan baki ɗaya da shugaban majalisar, mataimakin shugaban majalisar dattawa da kakakin majalisa na ƙasa da ma shi shugaban jam'iyyar baki ɗaya na wato APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka yi mubaya'a. Taron ya haifar da an ce sun yi mubaya'a ga wa'adin Tinubu a karo na biyu. Shin kamar ba a yi riga malam masallaci ba a wannan mataki? Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haji Umar, ai gidan siyasa tunda haka ce kaga kakakin, kaga shugaban jam'iyya gaba ɗaya, kuma ka gwamnonin arewa, gwamnonin wannan yanki gaba ɗaya, kaga sanatocin wannan yankin, kuma kaga shugaban majalisar tarayya, kuma kaga mataimakin shugaban majalisar dattawa. So ai ina ganin duk wani wanda ke siyasa wannan gehen, to ba wanda bai wurin nan. So a hakikanin gaskiya, ina mai tabbata ma mu ko ga cikin ba mu ga inda an kai wa riga malam masallaci ba. An yi abin da ya dace, domin ita siyasa ita ka kanta, kamar da na sha faɗa. A kaga a mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu, in ka diba ma lokacin da an kai wannan motion ɗin, kamar shine shine ma shi ya supporting wannan, ya seconding wannan motion.
Yawa, shi bayan Shi kakakin majalisa ya
fito ya fito da kuma cewa yana tambaya cewa wani sun ka yadda su yi su sun yadda, wanda kowa ya ce ya amince, wanda ba su amince ba babu wanda ya magana. So in ka ka diba a hakikanin gaskiya, babban abin da zamu wa Allah godiya kuma mu farin ciki, domin shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, in baka mance ba, kwanan baya an yi ta yawo da ƙarya Ga wasu jaridu wanda kan jarida haƙi kuma ka gani cewa an ce wai yana cikin gwamnati za su bar jam'iyyar APC.
Haka ne.
Wanda to Yau to wannan kaga ya wanke duk wancan abu da aka yi, saboda kai da aka ce zaka bar jam'iyyar APC, amma kuma sai gashi kuma at the same time kuma aka ƙara ganin ka a sahun gaba, ana motion, kai seconding, ka amince kenan madadin gwamnoni kenan.
An yaɗa wannan. Kai ne a sahun gaba,
So wanda in ka tsaya kan dibiya da siyasa ke tafiya, kan ji Allah, wannan yankin duka gwamnoni suke wannan yankin, duk da bamu da Zamfara za mu ce a cikin wannan yankin, Bamu da Kano, amma in ka tsaya ka diba ka gani, tsakanin da Allah, duk da ita Kano da siyasa Kano da kanta ta juya cewa tana da ra'ayi da tahiyar mai girma shugaban kasa kenan.
Ba Kano. APC.
Sannan ita ma Zamfara in ka tsaya ka dibe ta, daga cikinta sun amince da tahiyar mai girma shugaban kasa, saboda abin da mutane su sani a nan shine, wato shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya, a President Bola Ahmed Tinubu, wanda yake wato mutum ne wanda yana da aƙidodi ne, wanda aƙidodi na masu kyau, amma wanda bai san su ba zai ga cewa ai ana shan wahala, ana kaza, ana kaza. Haji Umar, lokacin da mai girma shugaban kasa ya zo, abubuwa da yawa sun taɓarɓare wanda ba a haɗin su, amma tsakanin da Allah, cikin sanin makama aikin da shugaban kasa ya yi, ya yi ƙoƙarin saita wasu abubuwa wanda yanzu, Haji Umar, da ni da kai duk muna zuwa gidan mai, mun ga abubuwa sun sauko, muna sayan abinci, mun ga abubuwa sun sauko, wahala da ake sha, abubuwa da yawa sun rage bisa gada. To muna tunanin cewa idan muka ci gaba da bashi goyon baya, waton abubuwan za su ƙara zama daidai, saboda ai shi shugaban ƙasa, ka diba da kyau ka gani, ƙoƙarin yake koyo shi ya shiga cikin jiha ya diba ya ga a ɓarke ɓaraka wata kenan, saɓanin shugabancin da an kai lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda in ka tsaya ka diba ka ga wannan lokacin, ai babu wani reconciliation da aka zo a zauna gani aka yi ma kaban jam'iyya kai daidai. To amma shi shugaban ƙasa ƙoƙarin ma ya kai ya ƙoƙari ya jawo wanda ba nashi bai mai sai nashi. To ita siyasa kuma shugaban ƙasa uwa ce take yana zuwa SK shi faɗa magana cewa mai girma shugaban ƙasa, ka sani ha abubuwa na rayuwa ga da suke, muna tabbata musu cewa insha Allahu abubuwa za a samu sauyi, kuma sauyin tsakani da Allah, duk wanda ya san Najeriya ya san sauyi ya taho.
Amma Kai ka yi imanin da tsakani da Allah din za a samu sauyi?
Ni na imani da Allah, in dai aka ci gaba da haƙuri, aka bashi dama, in Allah ya sa da sauyin zai zo, domin mun fara ganin sauyin an zo tsakanin da Allah bisa ga inda an ka fito. Sannan in kada ka diba yanzu duka, ka dibi gwamnonin ga muka gani, musamman shi gwamnan da yake shi ya hosting gwamnan Kaduna, a shi Distinguished Sanata Uba Sani, da shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, da mai girma da su dukansu, gwamna Dan Moyi, gwamnan Jigawa, duk Namadi, sannan ka dibi Katsina, duka ka diba gwamnonin nan, babu gwamnan da bai taka rawar gani ba, wanda kuma abu ne wanda ya ƙoƙarin ya taimaka ma al'ummarsa, musamman a jihar ta Kebbi.
Uba Sani. Namadi,
Kaga irin abubuwan da mai girma gwamnan Kauran Gwandu ke yi, wanda ba dare ba rana, koyo shi talaka ne gaban shi. So wannan tunanin nasu shi ne suke son a zo a haɗa kai, don duk abin da za a yi, Haji Umar, duk da yaƙi za ku je ma kwaɗa kanku ba sai an yaƙe ku. To balle siyasa. Kuma sun aka yi a taimaka ma talakawan Najeriya. To dole ana neman wani abu wanda za a zauna a yi shawarwari, kuma kamar haka aka yi, aka zauna aka shawarwari, da ƙarshe kuma aka amince cewa wannan yankin sun amince bisa ga tsarin tafiya ta adalci da shugaban ƙasa ke yi, wanda kuma sun hango sauye-sauyen da yake son ya kawo ma al'ummar Najeriya, musamman talakawan Najeriya. To wanda ba mu mamakin wannan ba, domin dama shi guga gina inda ya fito, kamar da ni faɗa ma, ya yi gwamna a Lagos, kaga abubuwan da ya kawo na cigaban rayuwa. To wannan policy din da ya to a Lagos yau, a Lagos, a Najeriya yau, Lagos idan ka cire ta cikin federal government, za ta iya ɗaukar nauyin kanta daga nan har ƙarshen rayuwarta. So kamin a zama wannan asiri aka wahala. To haka ne abubuwa malama su duk abin da kake yi, Haji Umar, yau da ni da kai duka muna fafutuka ne domin mu ga mun rama kanmu asiri. To amma yau wannan fafutuka ba haka za mu je mu samu ba, ko ba haka ba ne?
Sai an wahala.
To dole sai an wahala. To mutane su ƙara haƙuri. Ina mai tabbata ma mutanen Najeriya, musamman talakawa, wanga tsari da mai girma shugaban ƙasa ya ɗauko, ina tabbata ma hanya ce wadda za ta kawo muna ci gaba mai alfanu, kuma za ta kawo ma ƙasar Najeriya alheri mai yawa.
To Allah ya sa. An ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Muna nan muna jira kuma muna addu'a Allah ya tabbatar da wannan romo da ake magana.
Amin,
Bari mu kalli dawowar manya-manyan wato sanatoci da mafi yawan 'yan majalisar tarayya na jihar Kebbi da suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP, har ma da shi madugun siyasa na Kebbi da ake gani, a Sanata Adamu Aliero. Kamar shikenan dawowarsu yana nufin an ɗinke duk wata ɓaraka da kuma barazana, don ko da a baya ka ce babu barazana duk da suna wancan ɓangare, amma yanzu da suka shigo kila za ku kwanta ku yi bacci.
Ai.
Haji Umar, kaga shi yasa ni koyaushe ina jinjina ma wannan gidan TV, saboda Kaftan TV gidan TV ne wanda ya ƙunshi ƙasa gabaki ɗaya, inda muke da jihohi 36 da ƙananan hukumomi 774, wanda kai tsaye saƙon mai muka ba da shi zai kai inda aka son a kai. So tsakanin da Allah, ina mai tabbata ma a siyasa dai a jihar Kebbi, ina mai tabbata ma waton babu mamaki kuma babu wani abu na haufi wanda mai girma Sanata Muhammadu Adamu Aliero da mai girma Sanata Dr. Yahaya Abdullahi Mallamawan a Kebbi da mai girma sanata na yankin Zuru, wato Kebbi South kenan, Sanata Garba Musa Mai Doki, ba mu yi mamakin dawo su a jam'iyyar APC ba, domin mu muna da imanin cewa wato wannan abu ya zama nasaba ne da aikin alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ke shin hida ma al'ummar jihar Kebbi. Domin in ka tsaka diba, shi Kauran Gwandu shi karan kansa dai shi ɗaya gwamna a duk Najeriya. Najeriya muna jihohi 36, amma ba a taɓa jihar da ake da sanata uku, gwamna dan takarar gwamna a kai sanata uku a jam'iyyar PDP, a wajen jam'iyya dai misali, amma gwamna ya hito a jam'iyyar APC ya ci ba, wala sai a jihar Kebbi don Najeriya. Kuma na baka wanga assignment, ka je ka sacin ka gani, akwai inda an ka samu sanatoci guda uku sun yi wani zaɓen su na su aka fara yi na farko. Ka gani ai, kuma suka ci. Kuma amma gwamnan mu da aka sake zagayon sati, gwamna Kauran Gwandu ya zama gwamna.
da aka
To kaga abin ta nuna kenan, lalle lalle shi gwamna Kauran Gwandu adalin gwamna ne, kuma gwamna ne wanda already talakawan jihar Kebbi su ne gabansa. Kuma al'ummar jihar Kebbi, addu'ar da suka yi cewa Allah shi kawo muna mai tausan al'ummar jihar Kebbi, wato ya tabbata cewa Kauran Gwandu shine ke tausan al'ummar jihar Kebbi, kuma al'ummar jihar Kebbi shine suke buƙata. To wannan yana da nasaba da su wa'annan sanatoci sun ka buga suka ga cewa to idan fa ba su saushe ka suka dawo suka bi Kauran Gwandu ba, to su kansu wala ba sa kishin al'ummar jihar Kebbi, kuma ba sa kishin talakawan jihar Kebbi.
Yanzu ta tabbata shi Sanata Adamu Aliero na kishin jihar sa.
Yawa, don ya ga aikin da ake na alheri. Inda ya koma ya zauna a PDP ya ce zai yaƙi Kauran Gwandu, to bai kishin jihar Kebbi. Amma wallahi Adamu Aliero yana kishin jihar Kebbi, domin dawo da ya baro can ya shigo domin ya kama Kauran Gwandu ya ci gaba da sauke ayyukan alheri da yake yi. Sannan shi ma Sanata Dr. Yahaya Mallamawan a Kebbi, shi ma yana kishin talakawan jihar Kebbi, domin Haji Umar, duk abin da ake yi ana yi ne saboda jihar Kebbi. To ku za ku yi ku gani, shin gwamnan ga namu mina na agaba ne yau mai girma gwamnan Kauran Gwandu? Shi yasa nake ta faɗa in ce duk wanda ka ga ya zo ya neman gwamnan Kauran Gwandu, abu biyu kawo shi: ya zo hasada ne, ko ya zo ya samu kuɗi ne wasu so su kashe. Domin ba ka da Kauran Gwandu wallahi, saboda Kauran Gwandu buɗe yake, ƙofa ta buɗe take. Kauran Gwandu bai taɓa kulle ƙofa ba. Kuma Kauran Gwandu, zan baka wani example wanda ya faru a shekaran jama'a da ni kan ni faru Nan a Kaduna ma.
To. To.
Tabbata cewa wannan gwamna adalin gwamna ne wallahi.
Me ya faru?
Kuma gwamna ne mai amana, kuma gwamna ne wanda ke cika alƙawali, bai ƙarya wallahi. Ni lokacin da na zo Abuja, na kira shi yana Kaduna wancan lokacin, sun yi taron abin ga security da gwamnoni da sarakuna.
akan tsaro,
Yana Kaduna, na kira shi da dare, sai ce min in jira shi Abuja. To Allah ya sa ya dawo Abuja, mun haɗu, mun gaisa, mun koyi, muka je da shi har majalisa, aka anshi su Aliyu tare muka je. Bayan an ƙare an dawo, da zo gidan shi, muka je aka yi ɗaurin auren wani ɗan siyasan shi haka. Bayan an dawo gida dai sai ya fita. To ba mu ƙara haɗuwa ba, ina nan sai da na je Kaduna jiya kenan, sai na gan shi, sai na ce mai ai zan wuce Kebbi. Ya ce a'a, in koma Abuja in jira shi, ai Abuja ce in jira shi. So wallahi na ɗauka ya manta, ni na ɗauka ya manta.
Wato
So kaga adilin mutum kenan, wanda zai faɗa magana, ba wanda zaka je wai ka je ka bi shi falon shi ma baka iya shiga ba, zai kulle falo. Ka je kana kure shi zaki ne, ba a buɗe falon gidan shi ya zauna, ka wai ka zauna. To Kauran Gwandu ko shi kwa shi bai take. To ba mamaki ba ne wallahi da ya mai magana na ɗauka ya manta da ni gaba ɗaya, sai ce a in koma Abuja, zai zo Abuja, zai zo same ni ai tunda Abuja ce min. So kaga idan har gwamna na iya faɗa magana a yi sati ɗaya bai manta da maganar nan ba, to wala adalin gwamna ne, kuma gwamna ne wanda ya ce kowa ya zo.
Duk da nauyin jama'a al'amura da ke
Duk da nauyin jama'a da ake ka san ɗauka haka ya mance, ya ce a'a in koma. Kuma already ku kun ban gayyata cewa zan zo mai program na wannan taron, ce muku zan je Kebbi, amma in dawo zan zo. To sai in ce to bari, sai na ƙara kiran ka, nace to tunda har gwamna ce in dawo, to gurin wannan dama yau in shigo a yau Monday sai mu yi wannan program ɗin, don na samu dama kenan.
Haka aka yi,
To wannan shine. So Kauran Gwandu, duk wanda ke zuwa da Kauran Gwandu wallahi ba zai ji kunya ba. Kuma Kauran Gwandu bai ƙarya, Kauran Gwandu kuma babu wanda ya kai shi cika alƙawali. Kuma duk abin da kai Kauran Gwandu bai yi ba, to abin nan lokacin shi bai kawo ba. Amma Kauran Gwandu matsa ta yi guda, Inda ya haɗu da kai da shi, za ka san ka haɗu da gwamna, ba muna gwamna ba. Wannan shine ba mu mamakin shigo su Aliero ba, sun shigo ne domin su kama mai ya sauke nauyin al'ummar jihar Kebbi. Kuma ka ji mu sana uba, wato waɗanda ma ke ta hauka suna ta wani hauma hauma za su ja da Kauran Gwandu, ƙarya ce, ba su ja da Kauran Gwandu. Domin shi Kauran Gwandu ha sirin da agare biyu ne. Na ɗaya, wallahi duk kai karo da Kauran Gwandu, to wanda kaka bi za ka rena shi. Wallahi, domin in Kauran Gwandu ya buge ka, to baka sake shawo wani ɗan siyasa ya buge ka in ba Kauran Gwandu ba. To shi yasa kowa ka ganin cewa dan me aka cewa Kauran Gwandu. To mu ko mun amince Kauran Gwandu ya ci gaba. Wannan shine so shigo da suka yi, ko muna musu maraba, ko muna musu fata alheri, ko muna ƙara kira gare su cewa su ci gaba da taimaka ma mai girma gwamna Kauran Gwandu, musamman ga mutanen su na yankunan su, don saboda ba a ba ma gwamna komi a ce gwamna zai yi. Wannan shine.
Mun ga yadda 'ya'yan jam'iyyar CPC, wato asalin tsohuwar jam'iyyar CPC da aka shiga haɗakar APC tare da su, sun miƙa mubaya'a su ma ga ita jam'iyyar APC a jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin shi mai girma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. A abin mamaki, har da Honorable Shafi'u Zauro, wanda ake ganin ɗaya ne daga cikin manya-manyan yaran tsohon ministan shari'a, wato Abubakar Cika Malami, a cikin wannan tafiya. Kamar wannan ya nuna cewa gidan tafiyar, wato baya ga da wasu Adamu Aliero da wannan baraka da aka samu, kamar tafiyar a shi Abubakar Malami ba za ta yi tasiri ba a jihar Kebbi.
Ta yi tasiri ina? Ai aka ji, Haji Umar, bari faɗa ma. Waton kaga shi yasa ko shi muke faɗi, har wasu ma suna muna wasu maganganu. Ma mi kace kaga haɗaka ta jam'iyyar CPC, musamman haka ga Shafi'u, Honorable Shafi'u Zauron, da shine advisor na mai girma gwamna kan abin na muhimman ayyuka. Wanda
Amma so nake ma in tabbata da gaske ne haka, don a kasan shafukan sada zumunta da
Da gaske ne, Haji Umar. Haji Umar, faɗa ma duk kamar faɗa ma duk wanda ke son ci gaban al'ummar jihar Kebbi yana bayan gwamnan Kauran Gwandu, domin Kauran Gwandu an amince da shi, an ba shi dama cikin shekara 2 ya yi abin da gwamnonin da suka zauna a Kebbi ba su taɓa yin irin shi ba wallahi. So shi yasa kowa na mare zo bi mai girma gwamnan Kauran Gwandu. Yanzu da mutane da ake magana, har na ga ma jiya wai wasu na ta rubuce rubuce wai Allah rama da butulci da kaza. To ina so in faɗa mutanen duniya cewa su sani cewa mina na akcin butulci ga siyasa. Mutane har yanzu suna ta siyasa ta wahala. Wato mai girma gwamnan Kauran Gwandu.
Kai ma an taɓa cewa kayi butulci.
To ai shi ne nake so in faɗa mutane. Wato mutane sun mi akcin butulci ba har yanzu gidan siyasa. Haji Umar, mutum ne ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi, ka yi mai wahala, ka wahala da shi, amma an zo shekara shekaru ha, wani shekara 8, an zo wannan gwamnan Kauran Gwandu cikin shekara 2 ya yi ma abinda kai a rayuwarka baka taɓa ganin wannan abu ba.
Duk shekaru 8.
Duk shekaru an kai 8, mutane sun zama kamar makahi. Kai ka san abin da Kauran Gwandu ya ma, ka san abin da kuma an kai a can, ba sai ka to ka haɗi ba. To wai amma a zo a ce wai kai butulci. Hajji Barau faɗa ma, duk taimakon da aka yi duniya a nan duniya ake yi ne. Duk taimakon da mutum zai yi ma nan duniya ake yi ma shi. Wallahi Haji Umar, duk da ɗiya gare ka da komi, abin da aka ce a cikin suratul Baqara, wannan sura da ke magana cewa ku kare 'ya'yanku daga shiga wutar jahannama, ko ba haka ba? Ku kare kanku da ɗiyanku Yau da iyalanku.
Da iyalanku.
So in ka ka dibi ita suratul Baqara, kai take magana? Ku yi tsaye, ku dage, ku kare su. To miya za ka yi ba ɗiyanka su san Allah, su san su bi Allah, su san su manzon Allah, su san su manzon Allah da sauransu, ko ba haka bane? To Haji Umar, kai ne ka zo ka mai da kanka kamar bawa ga mutum, ka kwanta ya take ka. Sannan da suka ce butulci, shi ina so in faɗa musu wani abu. Shi Honorable Shafi'u Zauro, ni ina kalbultar su da suka ce yayi mai malamai butulci, su kawo wani taimako wanda aka yi ma Shafi'u Zauro ya zan Shafi'u Zauron lokacin malamin, a kawo.
Babu.
Ban su ba. Shafi'u Zauro, billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ke kiran cewa wai ya butulci gidan malami, wallahi duk su ya taimake su, dukkan su kai masu rubuce rubucen nan.
A to kila shi ma
Ban kai ka, ina son faɗa mutane na su sani, ai Shafi'u Zauro wahalar da yayi gidan malami ya kamata ya wuce inda yake.
Oho, to.
Saboda kaka manta fa, malami fa ya zauna fa, ƙasar Najeriya tana hannun shi.
Gaskiya.
Ƙasa fa ake magana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, lokacin da malami yake bari kai ka ba ina zuwa, bari kai ka, lokacin da malami yake a Attorney General of the Federation, wa'annan mutane suka yi ta jam'iyyar CPC, in ka ka dibe su, daga cikin su aje na gan su, na ga zan yi haɗin wasu kai wasu daga cikin su, su Shehu Marshal Jega ne, wanda su aka wahala, mun sani, mun san wahala su da kai da Suka bamu, ka gane?
Ana dai zargin yana cikin manya
A in ka dibe su, in ka dibe su wannan su ya sunan shi, su Dr. Hali Bala, ka gane? In ka dibe su Aminu Shamaki, ka dibe su Ardo, waɗanda su Ardo ma suna an malamin. To yau su Ardo sun ga cewa malamin ga su aka zauna aka ce a je a kulla amana da Ƙaura. To kuma yau a dawo a ce kuma su aka yi Ƙaura. Haji Umar, ta ya za a ki Ƙaura? To inda kayan musu taimakon da kaka son su ban Ƙaura su zo su bika, wala da sun bika. Babu wanda ya butulci a cikin su, ko wannan su Ƙaura ya taimake shi kuma Ƙaura ya riƙe shi. Bari in faɗa ma Haji Umar, wato irin taimakon da Ƙauran Gwandu ke yi ma mutum, ya ba Ƙauran Gwandu ya koma wajen shi, ake butulci. Don Ƙauran Gwandu zai taimake ka, bai shawara da wani, daga shi da kai ne za ku tsaya ku yi. Zai tambaye ka me damuwanka, me haƙe su. Haji Umar, haka manta, ai ni karan kaina a Faruku Soja na yi takarar kansila, kuma maza an malami niki. Billahi allazi la ilaha illa Haji Umar, ko da ni takarar kansila, na rantsi da Allah, ai hanni sun kira ni sun tace min butulu butulu kamar da kace. Wallahi ko da an ka takarar kansila gidan malami, babu wanda ya sani. Ko shi malami wallahi bai sani ba, wallahi wallahi.
Amma ya bada
Bari kai ka, bari kai ka, ai ina son kai ka. Ai akwai mai gidana Faruku Inabu, Alhaji Faruku Inabu, wanda shine shugaban hukumar alhazai, ya taka rawar gani sosai, wanda tsakanin da Allah lokacin da ma muka gama zaɓe, da na ɗauko certificate ita, na ɗauko abin nan coordinator na, na zo da shi Abuja gidan Malami, muka zo muka kawo mai. Wallahi ni na yi domin in mutunta shi na mai kara. Ka san dalili? Saboda akwai wanda ya rubutu ɗan Argungu ne, ya ce wai ni wai kan tsohon kasanan da koron hate bai ci. To bai san siyasa ba. Shi ya mai da kai ɗan media, shi an ka aje shi. Mu ko Ƙaura taimake mai shi mu yan siyasa, shi yasa muka mu haɗa mai nan. Ni ina so in faɗa mai ruwan Junju nake, billahi lazi la ilaha illa huwa, ruwa da Junju na samu ƙuri'a 225, 225. Dan takara wanda ya takara a PDP Yarima, wallahi bai samu ƙuri'a 13 a wannan ruwan ba. Ina da tabbata ma ruwa ta Junju. Ruhun Malami yanzu a ce irin Malami Attorney General, kana Attorney General na ƙasa, duk ƙasar Najeriya na hannunka, powerful minister wanda gidan shugaban ƙasa baka da uku wallahi, amma runhwa ta runhwa ta inda ka zaɓe, na rantse da darajar sunan Allah, nan na aka zo aka kekkece runhwa, aka tudda akwatin runhwa da komi. Wanda ni Faruku Soja, billahi allazi la ilaha illa Haji Umar, in ni ga wannan lokacin ina da wani matsayi, ina da wasu kuɗi, wala babu wanda sai ya taimake runhwa ta ya mai wannan abu. Amma bakin runhon Malami nan wala bai ci runhon nan ba, ke ce ta an kai. Wanda kita butulci ya san faɗa musu mai gidanka da haka cewa wai na butulci, shi malamin bai ci runhwate ba, ni na ci runhwata, don runhwate ma kake cewa an kai. Sannan bugu da ƙari, bari in sake faɗa ma wani abu. Ni Faruku Soja da ni tsaya na takarar kansila, akwai abokina wallahi Mansur Hagi a Kebbi, yana nan Kebbi muke tare shi muka taso. Akwai coordinator na Shehu Kekere, sun sani kuma za su bar shaidu gaban Allah. Mun ɗauke su daren zaɓe muka je gidan Malami a matsayin na wanda ke takara a mazaɓarsa. Ni ce mai gobe za a yi to zaɓe, ya ce mi nake buƙata? Ni ce to ina buƙata assist. Tsakanin da sunayen Allah, ₦500,000 ban, ₦500,000, wallahi wallahi. Kuma ina mai ƙara gobe gaban Allah, Allah ta san ya faɗa magana ga. To ina butulci yake nan? Wallahi wallahi ban je wajen Ƙauran Gwandu ba. Akwai Osho, akwai supporter, suka je suka faɗa mai, suka ce ai za mu yi zaɓe kuma ka san Soja naka ne, kuma ya kamata ka taimaka. Ya ce ai ban zo ni faɗa mai, kuma wallahi ban faɗa mai ba. Saboda lokacin nan gaba ɗaya rayuwa ta tana gidan Malami, ban kosa in ta gidan Ƙaura a gana a ce wai ina lura Ƙaura. Gidan ga nake wahala inda kuka cewa na butulci. To ina taimako yake? Ƙaura ya ba su ₦500,000 ce su bani.
Baka ma nema ba.
Wallahi ban nema ba.
Kuma ƙasa yake Lokacin.
Wallahi. Kuma wallahi kuma ƙasa yake. Wallahi wallahi ina mai kada gobe ga Allah in waga magana, Allah ya tasan aka waga magana. Shi yasa muna da magana muka samu haɗi kalbuta ina muka yi. Bayan an gama wanga, Haji Umar, aka zo shi mai girma gwamna da kanshi, shi wanda a gwamna yanzu Ƙauran Gwandu, sai muka haɗu da shi, ya ce mai amman sako? Ne ce eh ranka ya amman sako. Sai ya ce min da na ji gidan shi ne gaskiya. Sai ya ce min to na sai fon ɗin takara? Na ce eh na sai fon, amma na an shi kuɗi bace kuɗin ba shi. Ce eh kira akwai aminin sa kwamishinan kuɗi. Ya ce ka ba shi rabin miliyan again.
To.
Wallahi sun sani, su ba sani ba, su ba su shi faɗa musu yanzu miliyan 1 Ƙaura ya ban.
So
Bai ko da mukamin komi lokacin a lokacin yana NUT ɗin nan bai yana ƙasa kenan. Miliyan 1.
Yanzu wato
To dan kai ka to yanzu inda ke zuwa suna rubutu su ce wai ban ci runhwata ba, to na ba su ansa, ni na ci runhwata ruhar Junju, kuma na kulbance su sai su gani. Sannan ruhar da suka ce an kece ba a ci ta ba, ruhan mai gidansu ta ruhan Malami ta aka faɗi. Wallahi wallahi. Saboda ni Faruku Soja, duk wanda ya sani ya san mutum nake da mutane, amma mutane bakin jinin da yake na Malami shi ya zo haune wallahi, saboda suna jin haushi ne, saboda abin da ya faru.
Sai kai ma abin ya shafi.
Bari kai ka, akwai kwana 3 a yi zaɓe, akwai mata ce Hajiya Uwani, akwai kananta wanda aka samu wata irin rigima, kamar kuɗi da aka kawo gidanta, gidan ɗanta Abiru. Ya je gidan, kamar shi wannan yaro aka ce ya ɗauki kuɗin.
Dan uwansu ne fa aka ɗauki yaro aka je aka ruhe shi. To sai 'yan uwansu suka yi suka ce wallahi tallahi dukkan gidansu gaba da zuri'ansu ba mai zaɓen jam'iyyar APC saboda an walakanta su. Sun san an yi haka kuma Allah ya sani. To kai Haji Umar, wanda aka yi wanga abu muka shiru muka kula bakin ba mu yi magana ba, shi ke zuwa ya ce mana wai mu butallai muke. Ina butulci yake ana? Wallahi Haji Umar, duk karar da ake yi duniyan nan, wallahi na malami ita. Ni malami tsakanin Allah ne so shi. Wallahi akwai wata rana tana cikin ranar da ni ga gidan malamai ma ba a mai adalci ba, duk yadda ne, saboda an jera motoci ne lokacin nan GLK GLK aka jera. Wallahi Haji Umar, abin da baka mamaki, ni ban ce na haikuwa ba, amma wallahi na ga 'yan iska, wasu 'yan iska ma waɗanda ni san ko gidan siyasa na hisu, wanda an ka ba wa'anda motocin da ɗaya su yin muna huce. Ni ba kwa muna huce, ni ka ganda ka ganan. Wallahi duk abin da zan faɗi gaban ka, wallahi zan faɗi gaban wancan. To ni bai malami mutulci ba, malami taimako ne ma ni wallahi bai taimakan ba. Don wallahi wallahi malami bai taɓa naira miliyan 1 game ba. Kuma in ya taɓa miliyan 1 game, ban son a raga min, ina son a ɗauko a wannan rasit ɗin aka tura min miliyan 1, don Allah a kawo ta. Ya dai ban 200,000, 400,000, 500,000, ya ban dala kwara 5, kwara 6. Wallahi bai taɓa kwara dala kwara 10 ba, wallahi wallahi.
A duk tsawon zaman
duk wanda muke da shi, ina faɗa mai ga magani, kuma ina son mutane in kilarin kaina ne, ni bai mai butulci. Don abinda abiya tsaron kai ka, abinda abiya ka bi mutum ya taimake ka shi abiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, rayuwata ga a naira miliyan 1 game, wallahi Kauran Gwandu ya hora miliyan 1 game. Ƙarshe Kauran Gwandu shi an mutumin da ya ban naira miliyan 20 game. To ka faɗa min ta zama Kauran Gwandu butulci in je in bi wani?
Gaskiya.
Kuma Kauran Gwandu ha duka duka alaƙa ta da shi lokacin ina faɗa ma nan mu yi program na faɗi lokacin da aka ce ba a lura Kauran Gwandu malamai za a yi. Wai lokacin aka ce an fasa luran malami, Kauran Gwandu za a yi, na rantse da Allah sai ne sati ɗaya gida ba hito ba, saboda ganin kai malami ya zama gwamna na samu. Ashe alherin ma ba nan yake, wajen Kauran Gwandu yake. To wanda ke ce muna mu butulci su ci gaba da ɓacin mu, muna da maganganu da za mu haɗi waɗanda in mun ka haɗe su wala ba su ko hitowa. Kuma ni ina kalubalanta su kamar da ni magana ga duk wani taimako da an kasan aimin gidan malamai, akwai bidiyo ko kuma a ɗauko a turo min.
Ni ma akwai.
Sannan wayannan mutanen da suka shigo jam'iyyar mu ta abin ga APC, ya tabbata ma cewa malamai bai da kowa, wallahi bai da kowa, don wa'in ga su a shi in kuma akwai wasu mutane za a buga za mu gan su.
To kamar yadda ka ce wasu su yi, ni ma ina da sauran maganganu da yawa, amma bari mu bari idan muka dawo daga hutun rabin lokaci ma ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Faruku Soja, jajirtaccen ɗan siyasa kuma a ɗan gwagwarmaya daga jihar Kebbi, wanda muke duba wannan maudu'i tare da shi. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan wato taron jam'iyyar APC, wato shiyar arewa maso yamma, sauyin sheka da kuma siyasar jihar Kebbi, inda muke tattaunawa da matashin ɗan siyasa Honorable Faruku Soja akan wannan maudu'i, wanda kafin mu tafi hutu rabin lokaci ya ɗau zafi sosai, amma watakila yanzu ya ɗan fara sauka. Honorable, barkanmu da Kafin mu koma Kebbi, bari in sake maida ka wannan taron jam'iyyar APC na masu ruwa da tsaki da ya gudana a jihar Kaduna.
Barka da Umar.
Mun ga kakakin majalisar tarayya Honorable Tajudeen Abbas ya buƙaci shugaban majalisa, a shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje a taron, wanda shi ma yana nan, cewa a sahalewa dukkan 'yan majalisun da suke taka ko da suke kan kujerunsu su zarce ba tare da hamayya ba a 2027. Shin wannan kamar a tsarin siyasa haka zai iya kaiwa ga watakila ko gudun a yi ɗibar kara da kiyashi kamar yadda aka yi, koko haka shine daidai a ba su tikiti na kai tsaye su zarce?
Ah, masha Allah. Kaga kace kakakin majalisa ya roƙa zuwa ga shugaban jam'iyya cewa yana neman alfarma cewa wanda suke bisa kujerunsu, kama da gwamnoni, sanatoci, yan majalisar tarayya ga baki ɗaya, a ba su dama Kowa ya zarce ya dawo.
Kowa ya zarce.
Eh, to gaskiya wannan abu mai kyau ne, amma tsakanin da Allah, in ka tsaya ka dibi siyasa da muke yanzu a ƙasar Najeriya a yau, Haji Umar, in ka dibi hannunka horce bed, ba zai yi kowa ya kowane ke daidai ba. Wani ya yi wani.
Ba daidai.
So kaga yanzu in ka tsaya ka dibi kamar daga cikin gwamnoni, kaga yanzu ko duk wanda yake Kebbi yanzu in ka to kace mai uwar jam'iyya ta ce wai Kauran Gwandu ba zai dawo saka kai karo na biyu ba, su yan Kebbi ma za su faɗa ma da jam'iyya kenan, don su sun san babu wanda ke Kauran Gwandu misali. So abinda annan ni abin da nake so in ɗan haɗi nan ƙara haske kuma in ƙara bada shawara zuwa ga uwar jam'iyyar mu, kama daga jihohin mu har zuwa ƙasa ga baki ɗaya.
Yawwa.
A tsakanin da Allah, ya kamata a ce a jam'iyya, ita jam'iyya ita kowa, kuma jam'iyya ba ta son ta sa a ɗan takara kasuwa ba a saye ba. To based on wannan magana da Tajuddin ya yi cewa yana roƙo a ce a ba kowa second tenure, ni gaskiya ina ganin an bi wannan tsari muna samun matsala siyasance.
Za a samu matsala.
Eh, gaskiya siyasance, saboda akwai wanda komi bai yi ba, babu abin da taimaka ma mutane wallahi.
So kamata yayi
Kamata yayi a tsaya a diba a gani. Kamar gwamna, duk wanda kun ka san gwamna na ya ƙoƙari, to ku ba shi dama ya dawo karo na biyu. Ka gane magana ko?
Eh.
Dan majalisar tarayya, dan majalisar dattijai, kamar sanata kenan, sanatan da kun ka san ya taka rawar gani, ya tabuka, to a ba shi dama shi dawo.
A bashi
Wanda bai da bai ƙoƙari ba, wallahi ka a bar ya dawo, magana gaskiya. Sannan House of Reps members, kowa ya san wani ya wani, wanda kai ka san da kai magana talaka sun amince, to ku ba shi dama. Akwai wanda ya samu dama ya hau kujera, Haji Umar, bai kula da talakawansa. Kaga da wannan nake ƙara jinjina ga dan majalisar mu na tarayya kamar Honorable Bello Kawoji, wanda kaga shi duk abin da ya samu na al'umma ne. Shi irin wannan don kace wai ka mai sai ya dawo, ai ba illa ba ne, don saboda cikin mutane yake, kuma har yanzu lokaci bai kule musu ba, suna da shekara 2 wanda suna iya gyarawa. Ka gane, in ka gyara to a baka dama ka ci gaba. Kaga yanzu a jiha kamar Kebbi State Assembly ɗin nan, kaga akwai Honorable Babangida Gulumbe, wanda shine Shatiman Gulumbe, dan majalisar tarayya ne na birnin Kebbi ta Kudu, wanda tsakani da Allah mun sha ma program annan mu haɗai irin abubuwan da yayi. Ni na makin ma yan media na abida ko kuma dai shine abin son ai posting ba ya yaɗa, saboda tsakanin da Allah Umar, duk wanda zai zo yana dan majalisar jiha, shi ɗauki kusan mutum 2,000 na abu, yana ba su albashin 20,000 20,000.
Ba a yaɗa aikace
Sannan ya shiga ya Construction, ya construction na masallatai, ya yi construction na abin nan, kamar a ce islamiyoyi, boreholes haka na makarantun ne.
A kowane wata. Makarantu,
Yana bisa wannan capacity na majalisar jiha. To irin wannan idan kuka ba dama ya je gaba ma, to sai ya yi abin da tsakanin da Allah ba a ma yi tunani ba. To ire-iren wa'annan su ya kamata a ce a zakulo, a yi promoted ɗinsu. Wanda kuma an ka san bai ƙoƙari, a jaye shi sai a sa wani. Wannan haka ake yi. Amma ita siyasa in ka ce wai kowa ya to ya tahi, to akwai damuwa, saboda wani already bai shi da mutane ne, wani kuma babu abin da taimaka mutane ne. So bisa ga wannan ne ina ƙara kira ga uwar jam'iyyar mu, musamman ni jihata ta Kebbi, ina ƙara kira don da na san chairman ɗinmu na jam'iyyar APC, Abubakar Zaki Kana Zuru, tsakanin da Allah mutum ne mai amana kuma adalin chairman ne, kuma chairman ne wanda ka alheri. So based on da shi har team ne, mutane ne wanda sun san suke yi, kuma duk abin da an kai ba daidai ba za su yi ƙoƙari su ga cewa an daƙile wannan. Kamar kaga mu an zo a jam'iyyar mu ta APC, duk abin da za a yi za a zauna da chairman, kuma gwamna ya ba su wani priority na cewa ku te ku zauna duk inda kun ga wani gyara cikin jam'iyya, ku je ku yi.
Iyaka in za ku yi, ku zo ku faɗa min wannan. In ga haka nan zan ba da gobe a je a yi, saɓanin inda aka fito ana ta samu. To duk da wannan, ni na ƙara kira ga mai yawa da muƙarrabansa, don Allah zaɓen da ka tunkaro mu, a tsaya a abin da ya dace. Har zuwa kansiloli ma, akwai kansilan da kai ka san sashi ina kai tsakanin da Allah ka taimaka mutane, ka gane? Saboda kansila shi akwai ya zama kusa ga mutane, kansila ya kuwa wahala. To in ba ku ƙoƙari kun ka samu wanda ke shiga cikin mutane shi ɗauki koren mutane ba shi wani abu, to ku tsaya ku dibi ko wace karamar hukuma, kuma ku ga wani shugaban karamar hukuma ka taimakon mutane, wanda bai iya ku cire shi kusa wanda ka iya. Haka ake siyasa domin a taimaka ma mutane. Mu abin da a gurin mu, Haji Umar, billahi la ilaha illa kamar ni faɗa ma, in Kauran Gwandu zai ƙara shekara 8 ba mu hawa wata kujera ba, mu da matsala komi. Abinda a matsalar mu guda, mu ga dai ana taimakon al'umma. Wannan shine kawai, musamman talakawa, saboda talaka, Haji Umar, koyo shi an bari ne wajen zaɓe ya je wahala. Ai in ka kula, shi ma kakin majalisa na ƙasa ta John Abbas cikin magar da yi, ya ce hina ƙara kira ga membobin jam'iyya, ya ce musamman member House of Reps, member State Assembly, member abin da abin nan Senate, ya ce mu ci gaba da empowerment din mutane. Kuma wannan gaskiya ne, saboda yanzu gwamna yana nashi. Yanzu idan yanzu kamar a Kebbi, yanzu ka mu mai girma gwamna Kauran Gwandu, wanda yake tsakani da Allah duk abin da aka yi, kamar da faɗa ma, Kauran Gwandu na yi, kuma kowa ya san Kauran Gwandu gwamna ne wanda yake talakawa a gaba ne. To in ka ka dibin rayuwar Kauran Gwandu, mi a gaba ne? Talakawa. To sanatocin ga kun ka zo yanzu kuma ku je, kowa je yanki ne, kowane sanata shi na local government, musamman kamar Adamu Aliero, local government nawa yake da su? Bakwai na ina ganin ko yawwa, kai bakwai na ko abin nan ko 10 ne? Eh.
Sun mafi bakwai.
Sun mafi bakwai, bakwai ne ko 10, kamar 10 ne dai ma ina ganin. A ba su yi bakwai ba, ina ganin a Kebbi Central dai, ka gane?
Ai ƙananan hukumi 21 gare ku.
Ga gare mu. To in ka dibi Kebbi, kamar dai kowane sanata dai ya koma wannan yankin nashi ya ci gaba da taimaka mutane, saboda mu samu sauƙin cin zaɓe. Don shine kawai duk kuma ga haka ana ta yi, ai abin da sa Kauran Gwandu aka jin tsoro ne alherin da yake da shi ne kawai. Duk wancan da haka yana son wa'anda haka suna gefe su taka da Kauran Gwandu, wallahi babu kowa can bayan sun bai ɗaya can. In an ce ma sun bai, mutane ne masu aiki su samu kuɗi su sa cikin aljihunsu, amma 'yan siyasa suna wajen Kauran Gwandu. To muna ƙara kira ga wayan sanatoci da House of Reps mu da State Assembly su ci gaba da taimaka mata mai girma gwamna, domin kada mu sha wata wahala wajen zaɓe. Wannan shine.
Mu koma batun aikin haji. Ina kyautata zaton cewa alhazan jihar Kebbi kamar sun kammala tafiya ƙasa mai tsarki a bana, wanda kuma in ban manta ba a bara kayi tsokaci akan yadda shi mai girma a gwamna Kauran Gwandu ya biya wa mahajjata hadaya ko aka sai musu hadaya da makamantansu. A wannan shekara akwai irin wannan tsari?
To kaga ai Haji Umar, shi yasa nake ce ma wato Kauran Gwandu ikon Allah na, kuma daga Allah ne. Duk wanda ka gana son ya ja da Kauran Gwandu, kamar yadda ka faɗi, wallahi tallahi da Allah ya ka ja. Domin mu muka taro muka yi addu'a muka ce Allah ya kawo mana gwamna adili wanda ke taimakon al'umma.
Kuma aka amshi addu'a.
Kuma aka amshi addu'a, kuma Allah ya ansa, kuma Allah ya kawo mana Kauran Gwandu. Saboda inda aka yi to ba Kauran Gwandu za a yi ba. Kowa ya sani a jihar Kebbi Kauran Gwandu ya tsaya a takarar ɗan majalisar tarayya, ashe shine a gwamnan. Don alherin da muka roki Allah, sai Allah ya canza mana mai da mana Kauran Gwandu shine alherin. To bari mu faɗa Hajji Umar, a tsakanin da Allah, kaga kama da ma tun farko lokacin da Kauran Gwandu ya tsaya diba a tsohon gwamnati, ai an sa matsaloli, wasu alhazai su ba su ga kuɗin su ba, wasu aje a ga abubuwa, wasu su je a ce babu abinci, wani hotel, wani bai ko samun sallah. To sai mai girma gwamna ya tsaya ya diba, farko kenan yana gwamna, sai tsaya ga miya na a matsalar wannan wurin na farko kenan, wannan hukuma kenan. Sai aka sauya, sai aka kawo sabon chairman wanda yake already ya san aikin hajji, shi Alhaji Faruku Musa Yaro Inabo, wanda ko baka so ne ka haɗe tsakanin da Allah, in dai an ce gehen aikin hajji ne, to ya kamata ka sara mai, domin ya san wurin kuma ya daɗe da sanin abubuwan da ya dace a mutane. Kaga sa Alhaji Faruku Musa Yaro Inabo aka zo aka buɗe wannan ma'aikata, aka yi gyare-gyare cikin yadda mai girma gwamna. Don duk da haka son kai abu, in gwamnan ka bai yadda baka yi. To kuma sannan duk da aka son a sa kujera, in ba a sa wanda ya san abin da ya dace yayi ba, aikin manza na ake yi. To shi wannan Faruk Musa Yaro Inabo na jinjina mai, wanda ya zo ya buɗe wuri, wuri ya zama daidai. Wallahi Hajji Umar, bari mu faɗa ma, bara alhazai kamar da faɗi a nan, alhazan Kebbi, wani ma alhaji a Najeriya sai ya te gidan yan Kebbi ya ci abinci. Saboda ka diba ga kwamitin da an kasa na alhazai yanzu a Makka, in ka tsaya ka diba, ai waɗanda suke accommodation committee su Atiku Bidi Zaurana. Atiku Bidi Zauro mutum ne mai amana kuma mutumin kirki ne, wanda ba abin duniya a gaba ne ba, ba wasu za a je a kai wasu riƙe kuɗi ba. Ka diba ka gane su an ɗauki malamai waɗanda yake su ne adalai, an je an kai su Malam Hussaini Giro Argungu, su malamai waɗanda an ka ɗauka da yawa, wanda gwamna ya ce ni ƙara su, su je su wayar da kan mutane, saboda wani zuwa ɗaya kai Makka, ɗaya ta yi hoto ya ta dawo.
To yanzu kana alhazan mu sai dai ka ɗauko su hoto, amma ba ka taɓa ganin alhajin Kebbi yana ɗauka hoto ba, saboda abin da an kai shi je ibada, kuma ana koya mai abin da ya dace shi shi. To wannan ai in baka da gwamna ko baka da shugaba wanda ya sa abin da ya dace, to aikin hajjin ma za a samu matsala. Sannan yanzu ka diba ka gani, a kowane mahajjaci bai hawan jirgi sai an ɗauki kuɗi don ma a sauka musu. In an ka baka dala sai ka te wahalar canji. To yanzu wanga karo ma, wanga shekara riyal ne ga an hiso ana ba su. Sannan kamar da kace an gama zuwa, ai ba a gama zuwa ba, ko sauran alhazai wani ya tunanin ko zuwa gobe na shin ko jibi wani sauran jirage za su tashi tahi. Amma dai tsakanin da Allah, tahiya aikin hajjin a jihar Kebbi ya bambanta da kowane hajji, saboda gwamnan Kebbi da Nasiru Idris Kauran Gwandu duk shekara a can yake a aikin hajji a Makka. Zai kakan bara ya zagaya, ya shiga ko ina lungu da sako wajen alhazai, shi kama iske su da kai ne. Abin farin ciki a ce gwamna na cikin harami, ya zagaya, ya tenan wajen alhazai, kuma bayan ya kare ya biya musu dukkan hadaya, wanda su sun san me a hadaya, wanda kyauta aka yi. Ko bayan wannan aka taru, aka ce gwamna ya tsaya ya diba, ya ce kuma ya bar umarnin wurin nan, ya ce duk wanda ba mukami, kama kwamishina, advisor, wa ku haɗa ma alhazan kowane karamar hukuma, ku haɗa musu alhazan, ku haɗa ma alhazan jihar Kebbi kuɗi a raba musu. Wallahi a bara kenan haka aka yi. To ko bana ma haka za a yi. Duk wanda ya ce aikin hajji ya dawo, wala zai dawo da arziki ne. Dama wurin samun arziki ne. To kuma ka je ka samu. To in baka da gwamna, ta ya za a yi haka nan? Sannan kaga kamar kaga shi wanda an kasa shugaba, wai shi wanda an kasa Amiru Hajji, sarkin Kebbi Argungu, kana kallo ne ka san mutum ne wanda ya san darajar kai ne, kuma ba ƙaramin mutum ne ba, mutum ne ko mutum ne mai amana, wanda ba suna za a haɗu da su a ce a ci amanar mutane ba.
Shine Amirul
Shi Amirul Hajji, sarkin Kebbi Argungu, muna jinjina mai, mun ga ƙoƙarin da yayi. Dukkan wannan team da aka sa na wannan aikin hajji wanda suna can, akwai na maga ɗayan kai abokinka wanda shi ke kawo rahoto, Zairu Bala Kwasa, yana can, wanda sabon abokinka na babba, to yana can a Makka, kuma shi ne suna ke ɗauko abubuwa suna kawo. So babu da aka yi mu samu ci gaba, Haji Umar, sai mun cire hasada, mun cire kyashi. Wani zai ga cewa dan me aka cewa kullun a sa Zairu Bala? To yana yiwa shi aikin da yake yi can, kai ma ka yi ne, ka gane ko? Ba wani dependent ne bane. Babu wanda bai son ya je Makka. Ina je Makka, ka gane, kuma ina son gobe in koma. Amma dai ya kamata mu haɗa kan mu waje ɗaya, mu cire kyashi, mu cire hasada, domin duk wanda dimo kake hasada wasu, dimo suke ci gaba. Ka gane, a rayuwar duniya kakka ɗauki kowa na iya ma wani abu, doka dai Allah ka iya ma. Duk lokacin da ka ga kana rayuwa, ka ga Allah ya taimaki rayuwarka, to kana taimakon mutane. Kamar yanzu ni alaƙa ta da mai girma gwamna daga Allah ne, wallahi daga Allah ne. Domin kamar da na faɗa ma, ni Kauran Gwandu ina so ne, already muna hulɗa mu da shi tsakanin da Allah personally. Amma ko da aka zo harkar gwamnan nan, tsakanin da Allah, duk wanda ya sani ya san ina tare da Malami. Saboda a farko akwai wani abu da ya faru a Kebbi lokacin nan, muna gidan shi mai gidana Alhaji Faruk Musa Yaro ina aka yi meeting lokacin Atiku Gudu, aka ce don lokacin ina yawan posting din commissioner for local government Alhaji Abubakar Dutsen Mari, aka ce kai ka sake posting din kowa, yanzu gaba ɗaya jihar Kebbi a yi matsaya Malami ake yi. Kuma daga wannan lokacin na mai da kai wajen Malami, har ma har comedy ake min su lokacin su Kabiru Biyu suna har comedy akan na ba Dutsen Mari, na kuma ina Malami, wanda ba ni na kai kana wajen Malami ba, gwamnati ce, saboda an ba mukami ina SSA na gwamna, aka ce gaba ɗaya ka a sake post ɗin ko a jihar Kebbi in ba Malami ba. Kuma daga wannan lokacin da ni ko ina lura Malami. Allah ya sani. Kuma da aka zo aka da ana lura ƙaura, ne bin lura ƙaura tun lokacin gamin babu inda ba a shiga da ni ba. Amma kaga abubuwa su ta faruwa da ni wanda yake Allah ya san zuciyata, kuma ya san tsakanin da Allah nake tahiyan nan, Allah bai kai matsala ba. So wannan shine.
Na zan so mu kalli wata ƙungiya ta zawarawa a jihar Kebbi wacce ke shiga lungu da sako tana tallafawa zawarawa don inganta tafiyar shi Kauran Gwandu. Kamar kana da labarin ta ko me?
To kaga kai Haji Umar, shi sa ce ma shi garon kokar bai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ko ina ya tabo. Yanzu kaga ita wannan ƙungiya ta zaurawa, a su zuwa kawo kansu a gidan gwamnati, aka ce ba su shiga, kamar yadda faɗa mana mun yi hira anan. To abin da ya ban shawa kuma ni tabbata gwamnan Kauran Gwandu talakawa ne gabansa, kuma adalin gwamna ne. Wallahi manganun da ya faɗi, akwai bidiyo zan tura mashi, wanda yake cewa a ya aka kuka tsaya nan ku shiga ciki ba? Suka ce an ce ba mu shiga. Sai ce dan mi wai sai ku shiga? Ai gida gidan ku na nan wurin ya jiyo. Sai ce ina eji? Ya ce wannan ƙungiyar ka riƙe su, kuma yanzu aka musu miliyan 5. To ina mai tabbata ma shi accountant general Alhaji Bello Ibrahim na Haliko Amirun Zoramawa, tsakanin da Allah tun ko bai girma gwamna bai ce shi abu yana yi, to balle ma ya sa shi.
Shi
Shi accountant general. To lokacin nan shi accountant general ya je ya kira su, suka zo a fadarsa, ya ce musu, suka so suna neman alfarma, sai ya ce ai ba sai kun zo kun neman alfarma garin ba, ni nasa a kira ku ai, don mai girma gwamna ya ce riƙe ku.
Kuma na instantly yasa aka so mota naira miliyan 7, Sharon babba, ya ce a basu ƙarƙashin jagorancin ita wannan women leader su ta Zaurawa gaba ɗaya. Kuma ya ce shi na so a buɗe wannan ƙungiyar, shi Amiru Zaurawa kenan, a ta zagaye Funtua Local Government domin ta taimaka ma ta mai girma gwamna Kauran Gwandu, wanda in kada ka dibi tsohon lokacin gwamnatoci da aka yi can a baya, ai bamu da wata ƙungiya ta Zaurawa wadda ka taimakon Zaurawa. Yanzu ba ma shi ba, bayan ya musu wannan, shi accountant general ya sake ɗauka musu office na shekara 8. Ko da Allah ya sa mai girma gwamna ya sake dawo second tenure, shekara 8 za su yi suna cin gajiyar wagga gwamnati ta mai girma gwamna Kauran Gwandu. Sannan bayan shi yanzu ya cire kuɗi wanda ba sun faɗa ma ɗinsu ba, wanda ya ɗauka ya ba su, ya ce ku te ku zagaya, musamman ku haɗa Birnin Local Government, ku shiga, muna da ward kamar mazaɓin ne 15. Ya ce ku shiga kowace mazaɓa, ku zaƙulo irin gwauruwa wadda kun ka san tana son sana'a, bata da jari, ku je ku bata jari ta yi. To kaga shi Alhaji Bello Ibrahim na Haliku, muna jinjina mishi ƙwarai ƙwarai da gaske. Suna cikin waɗanda ka taimaka mata mai girma gwamna Kauran Gwandu, domin duk da gwamna ba kujera, kujera na ba ta kaɗe ta ba. Ina son mutane san da wannan kujera ta al'umma ta, dole sai kai ma al'umma hidima. Dole Haji Umar ba zai ba ne Haji Umar marowaci ya ce wai shi wa mu adda gwamna ba. In dai gwamna Kauran Gwandu naka na, to ɗebi abin da Kauran Gwandu ya sa ka samu da ba kujera ka taimaka mutane. Wannan shine shi wannan Alhaji Bello Ibrahim na Haliku, Amirun Zorama, accountant general Kebbi State. Tsakani da Allah kowa ya san shi, dare da rana bai da abin da ya kai in bayan taimaka mata mai girma gwamna Kauran Gwandu. Wannan shine guri ne, kuma muna kira ga sauran mukarraban gwamnati su shigo su ma su ci gaba da yin abubuwan da annan yana yi, domin kowa na nashi ƙoƙari, amma a ƙara. Saboda Haji Umar, abin da yasa muka son inda a ce kaga yanzu mai girma gwamna Kauran Gwandu, duk wanda ka jaya magana ta a jihar Kebbi sai ya ce ma gwamna mai alheri kenan. Matsalar Kauran Gwandu ɗaya a haɗu da shi, shi a matsala, amma da an haɗu to za a san ko ba haka ba, za su an haɗu. To muna son kowane da mai girma gwamna ya babu kujera a shigo cikin mutane, a ɗauki wayan mutane, a yi hulɗa da mutane, a taimaka mutane, domin Kauran Gwandu hali ne kenan. Abin da Kauran Gwandu ka so ɗaya ka taimake mutane, wannan shine.
Gaskiya ne. A ƙarshe, da yake lokaci ya fara hararan mu, mu kalli MD Nama, Injiniya Ahmad Umar Faru, wanda ina jin a tattaunawa mu ta ƙarshe mun yi batun yadda ya sama wa matasa da yawa na jihar Kebbi ayyuka a wurare daban-daban. Sai kuma yanzu nake ganin wasu labarai kamar ana aikewa wasu jihohi daban-daban irin manya-manyan injina da mai Kano da sauransu. Kamar me ya ƙarin haske in kana biye da?
Eh, kaga ai shi saka Umar, kaga koyo shi, wato ni na kasance mutum mai son in ga kana taimakon al'umma. Haji Umar, ko baka jam'iyya ta APC, in ka taimakon mutane, lokaci zai ban dama in haɗu cewa kana yi. Don shine adalci. Ka kaɗai ta yabo naka kaza kaza, kai haɗu gaskiya. So Haji Umar, bari haɗa ma, ba zai yi ba ne ka samu ɗaukaka ko ka samu cigaba ba ka cewa hannunka na hannun yan dambe. Ko yaushe kai ka kulle hannunka, dambe dai haka son kai. Ai ko ta kusa gare ka, don an san bugun mutane haka kenan. Amma wanda ya buɗe hannun, Haji Umar, kowa zai zo kusa gare ya zo ya rabe shi. To shi wannan bawan Allah, shi Injiniya Ahmed Umar Faruk, MD Nama, kaga kamar abin da muka faɗi a nan last week, da irin taimakon da ya ma al'ummar jihar ke, musamman matasan mu, wanda ya taimake su. Yawa, na je hawo wajen su ma, matasan da ya ɗauka ma abin nan, wanda ya samu abin nan ofofi, wanda yan Kebbi ne. To daga cikin su, saboda in an ce Kebbi ayawa gare ta, Funtua Local Government muke da, kaga biyu ka yawa kowa, amma dai yan shiyar mu, yan shiyar Fada, na je na ziyarce su kuma na musu alheri, kuma na ji daɗi, saboda a ce yanzu muna daga shiyar mu muna da wanda yanzu yana iya taimakon yan shiya. To shi muke buƙata, saboda abu ne wanda kuna ganin can wani waje ga yato gidanku. To Injiniya Ahmed Umar Faruk mutum ne wanda ba wai a unguwarsu ɗaya ba, ko Kebbi ko cikin local government ɗaya ba, a Funtua Local Government babu inda bai taimaki mutane haka ba. Kuma shi ambition ɗi ne fa ya ga cewa mai girma gwamnan Kauran Gwandu da mai girma shugaban ƙasa Asiwaju sun dawo karo na biyu ba tare da wata wahala ba. Shi yasa duk abin da ya dace shi na taimaka ma tahiyar gwamna da tahiyar Kauran Gwandu zai yi ta.
Amma ya je taron
nan? Eh, ya je taron nan mana. Kai ko ta ba zai je taro ba? Ai dole je taro ai. Don saboda ya je taro, kuma ina mai tabbata ma ko a wurin taron nan taimakon da na gaya ma yan Kebbi ba ma ƙarami na ba wallahi. Wanda kamar ina faɗa ma wasu maganganu, duk wanda ya alheri za mu faɗi cewa yayi.
Don ni gaskiya da shi accountant general da su Bello Kawaje da su Ibrahim Bagudu, bayan su ni ban ma ga wasu sun hito sun nuna damuwarsu ga mutanen da muka je da su a Kaduna ba, saboda kaga shi gwamna ba zai ga kowa ba tsakanin da Allah, saboda tun kamar a taho kamar wanda sun ka zo an riga an sallame su, amma dai suna son kowa na son ya ga mai gidansa, kamar misali kamar gwamna. To kaga in kaga irin wa'annan makarraban gwamna zaka ji daɗi. So kaga wannan Injiniya Ahmed Umar Faruk ya ƙoƙari. Kuma kamar da kace wai mi a gaskiyar lalura ana kai injin mokka da sauransu, wannan ba ƙarya na ba. A airport ɗinmu na Kebbi na ga an je an kai, sannan a airport na abin nan na Yobe na ga an je an kai. Yobe ne ko ina ne ko Bauchi ne, na ga an je an kai. Sauran wurin airport dai shidda wanda ga an je ana zo ana kai. To kaga waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da aka jinjina ma wanda ya samu dama. Kaga performing kenan. Yanzu kamar shekaran jiya ina kallon abin ga debate na Senate, gaba ɗaya an kawo bill ne na Abuja. Wallahi na ji daɗi, duk da ni ba ɗari ba su nake ba kuma, amma da aka ɗora jinjina ma shi minista Wike, na ji daɗi, saboda kaga shi Wike wasu mana ganin cewa ai an ɗauko shi daga PDP, to amma ya taho har wasu ministocinmu da suke APC ya mai su performing tsakanin da Allah. So abin da muke buƙata, in an baka kujera ka yi nuna cewa ka samu kuma ka taimaki mutane. Wannan shine. Kaga kamar a nan in muka zo nan koyo shi muna haɗin masu taimaka ma tahiyar mu ta Ƙauran Gwandu. Kaga muna da su irin Abakar Shehu na Ingila, wayanda suna taimaka mata tahiyar mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, suna ba da abin su tsakanin da Allah. Muna da su Sama'ila Mabo, kamar da nake faɗi koyo shi, ka gane ai. Muna da su wannan dan Musa Jiga, ga su nan dai da yawa waɗanda su babu abin da a gaban su illa su taimaka mutane. Muna da Milton, wanda Abdulmalik Milton, tsakanin da Allah ko shekaran jiya dina ga abubuwan da yayi wanda dun to ban iya kai ƙarshe ba tare na haɗi ba, ka gane ai. Muna da zarata iri iri waɗanda ke taimakon ta mai girma gwamna Ƙauran Gwandu. Akwai wannan aboki na Faisal Dahan ne, wanda ko shekaran jiya ya kira ne ya ce min, "Honorable, da Allah haɗa mutane su kame 29, muna son mu je mu yi wani abu mu taimaka mata mai girma gwamna da sauransu," don ya ga wasu na cewa wai kamar ya ja baya. Ba ja baya ne, yanayi ne na aiki. Yau bai China, jibi bai abin nan Ingila, kowa san abin ga, kuma wata rana kuma zai je abin nan a Indonesia da sauransu. To yana haɗa mai abubuwa, ya ce yanzu haka akwai shirye da ya shirya wanda zai zo ya taimaka matasa. Sannan akwai shi dan mai girma gwamna Magakin Zo Girma Anas, wanda shi ma yana da shiri ne. So abin da yasa nake son in ƙara jawo hankalin matasa a nan shine kamar da na ga wasu a gurguje, kamar da na ga wasu yanzu suna ta wani wai ƙoƙarin su kira matasa su yi hoto da su.
gurguje saboda
Wallahi ina haɗa ma ba zai yi ba ne, Haji Umar, ka zo ba ganin girman kowa ka ce wai yanzu ka san mutane kuma wai. Haji Umar, bari faɗa ma, ba a siyasa da girman kai, ba a siyasa da ruwa, ba a siyasa da ɗaukar hoto. Duk abin da kaga ana yi, ana siyasa ne da aljihu. Bai yiwu kana da account ɗinka, kana da kuɗi billions of naira, amma kana jin bakin cikin wai mutum ya ce wajen ka ya zauna, wai ka ɗauki wai 100,000 ka bashi. 100,000 mi? 100,000 mi? Billahi la ilaha illallah, Haji Umar, ni Faruku Soja ba wani ba. Yau kamar ni faɗa ma, yau in ina da naira dubu abin ga miliyan 1000, 1 billion kenan ko kuma shine ba, wallahi ina da su, Haji Umar, na rantsi da Allah, wallahi tallahi, jihar Kebbi wallahi ba matashin da ka shiga jihar Kebbi in ni shiga jihar Kebbi. Wallahi ina faɗa ma, don mun ji wasu ƙararraki da aka yi muna wai an shirya motoci za a shigo a yi kaza. To a shigo mana, muna jiran su. Ba jihar Kebbi ba, kawai muna jiran su. Sai dai a za a ɗaukowa da ko a ɗauko 'yan banga daga Neja, amma in dai siyasa za a yi a zube ta da ƙwarya a yi ta, wala duk ɗan siyasa jihar Kebbi na wajen mai girma gwamna Ƙauran Gwandu. Wannan shine.
To muna fatan alkhairi ga shi mai girma gwamna, da fatan kuma kai Allah ya maida ka gida lafiya. Muna godiya ƙwarai. Masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin namu na wannan yammaci. A madadin bakon namu, wato gogarman siyasa miliyan bata awa, wato Honorable Faruku Soja, da kuma Mr. Suleiman da Obid wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Jackson Marcus da kuma Aminu, wato Emmanuel Adebayo, suka sada mu da ku. A madadinsu duka, sashen Hausa baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tara a gobe daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.